أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
To insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Ibrahim. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 14. Daga faɗin Allah madaukakin sarki, wa qala alladhina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Allah ce waɗanda suka kafirce ma Allah suka ce wa manzanninsu, domin muna cikin ayoyin da suke bayani game da tattaunawar da ta gudana tsakanin manzannin Allah da al'ummominsu. Waɗanda suka yi imani da Allah kan dama sun sallama, sun miƙa wuya zuwa ga abin da annabawansu da manzanninsu suka kiraye su. Waɗanda suka kafirce suka juya baya su ne suke sa'insa da manzannin Allah bisa saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzannin da shi zuwa gare su. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, waɗanda suka kafirce ma Allah sai suke ce wa manzanninsu, lanukhrijannakum min ardina, suka ce wallahi za mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo kan tafarkin mu, kan aqidar mu, kan addinin mu, kan matafiyar mu, mu tafi tare da ku. Abu na farko da suka fara tuhumar su da shi shine cewa suna da kokonto, wa inna la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Suka ce muna da kokonto mai zurfi, muna da shakka mai zurfi game da abin da kuka zo da shi. Manzannin suka ce musu, afillahi shakkun, yanzu akan sha'anin Allah, cikin al'amarin Allah ne kuke da kokonto? Menene abin kokonto game da al'amarin Allah? Fatis samawati wal ard, wanda ya kage halittar samai da ƙasa. Idan kana ganin ba Allah ne yayi sama ba, ba Allah ne yayi ƙasa ba, to ka nuna wane ne yayi saman ko yayi ƙasa. Aruni ma za ka khalaqu bil ardi. Allah ya ce ku nuna mun abin da waɗanda ba Allah ba suka yi a bayan ƙasa. Ka je ka nuna wata tinkiya ko wani bishiya ka ce wannan ba na Allah ba ne. Allah ya ce ku nuna mun abin da iyayen gidajenku, abin bautanku suka yi koma bayan Allah. Da aka toshe wannan kofan sai suka ce in antum illa basharun misluna, ai ku mutane ne kamar mu. Yanzu kaga kenan ba Allah ne suke da kokonto akan shi ba, ba za dai su bi Allah ba ne, sun kafirce ma Allah akan wata buƙata ta shedanci ko akan galaba da rinjaye da shedan yayi akan su. Jama'a mun fahimta? Ku mutane ne kamar mu. Manzannin suka ce inna illa basharun mislukum, tabbas mu mutane ne kamar ku, walakin Allah yamunu ala man yasha min ibadihi, amma Allah na bai ba mu so daga cikin bayi. Ba zai yiwu ku ce mu mutane ne kamar ku, Kuma a ce darajar mu ɗaya da ku ba, domin a bisa al'ada ai ko da jama'a aka samu a wani mazauni guda, a wani waje guda, sashi yakan fifici sashi. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah, kuma ba zai yiwu gare mu ba mu zo muku da wata mu'jiza face da izinin Allah. Kun ga duk ƙofar da suka bullo suka biyo ta wannan ƙofar, manzannin sai su toshe wannan ƙofar. Jama'a mun fahimta? To matakin ƙarshe sai suka ce musu kawai lanukhrijannakum min ardina, wallahi da mu fidda ku daga cikin ƙasar mu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku dawo kan tafarkin mu. Wannan kuma sunna ce ta kafirai, suna ce ta waɗanda suke faɗa da addini. Jama'a mun fahimta? Mun ba da misalsalu cikin manzannin Allah waɗanda aka musu barazanar koransu da fidda su daga cikin garuruwansu. An yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsu su manzannin sai yayi wahayi gare su, lanuhlikanna zalimin, Allah ce wallahi zan halakar da azzalumai, wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim, zan zaunar da ku a cikin ƙasar bayan na halakar da su. Allah sai ce zalika liman kafa maqami wa khafa wa'id, wannan alƙawari ne da nake yi, dama ce da nake ba da ita liman khafa maqami, ga wanda ya ji tsoron matsayina, ma'ana ya ji tsoron Allah, ya dubi girman Allah, ya tuna tsayuwa a gaban Allah, wa khafa wa'id, wanda yake tsoron narkon azabata, yake tsoron haɗuwa da ni, yake tsoron azabata. Allah ya ce haka nake ba su wannan dama. Jama'a mun fahimta? Ashe duk dama da bayi suke nema a wajen Allah, wallahi sai sun yi biyayya Allah kafin samu wannan dama. Damar da bayi suke nema a wajen wannan, wannan fa sunnar Allah ce da ba ta canzawa. Haka tsarin Ubangiji yake. Yayi tilawan Alqur'ani, duk ka samu Allah ya ce zai taimaka, zai tallafa, zai agaza, zai ba da gudumawa, zai cece ku, zai taimake ku, yakan saka sharaɗi, wallahi sai kun bi shi. Jama'a mun fahimta? Inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana, Allah ya ce tabbas za mu taimaki manzanninmu. Sai ya ce wallazina amanu, da waɗanda suka tsayu akan imani, fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya, wa yawma yaqumul ashhad, da ran da shaidu za su tsaya don ba da shaida a gaban Allah, ba ranar alkiyama ba. Allah ce to zan taimake su a duniya, Allah ce zan taimake su a lahira. A wani ku cewa yake wa kana haqqan
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Wani ku wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin.
كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين.
Allah ya ce wa kana haqqan alaina, hakki ne akan mu, nasrul mu'minin. Allah ce za mu taimaka wa mu'minai. Duka yakan zo mu'minai, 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 mu'minai. Kazalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Allah ya ce ai hakki ne akan mu, za mu ceci mu'minai daga halin kakani kayi da suke. To haka Allah subhanahu wata'ala yake alƙawarta mu waɗanda suka yi imani. Imani na gaskiya, ba imani na baki ba. Imani na gaskiya shine imanin da furuci ya shiga cikin aiki, yadda aka furta shi haka aka aikata shi. Domin malamai idan suka zo ta'arifin imani sukan ce qaulun bil lisan, magana ne da harshe. Mai imanin ya faɗi cewa yayi imani da Allah, wa i'tiqadun fil qalbi, sannan ya kudurci abin da ya faɗan a cikin zuciyarsa. Imanin yana kan harshensa, sannan imanin yana kudurci a cikin zuciyarsa, wa amalin bil jawari, sannan kuma imanin ya shiga cikin gaɓoɓinsa ya yi aiki da imani. Amma lokacin da kake furta imani amma aikinka a aikace yana warware imanin, wannan imanin ba zai yi ɗanɗanon da za ka more shi ba. Domin da yawa ga sunan a ƙur'ani sukan ce mun yi imani da Allah, Allah ce wa ma hum bi mu'minin, ba masu imani ba ne. Ashe faɗa da baki ba shi ke tabbatar da kai mumini ba ne. Idan ka faɗa, aikin ka ya tabbatar da abin da ka faɗa. Jama'a, wannan shine imani na gaskiya. To a nan ne bayi suke samun taimakon Allah, suke samun gudumawa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah ya sa mu samu dace duniya da lahira. To za mu tashi a farkon aya ta 15. Allah ya mana jagora.
To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Allah madaukakin sarki ya ce wastaftahu, bi ma'ana talabul fatha bin nusrati ala al-a'da. Allah ya ce to lokacin da makura ta kai matuƙa, yanzu an ɗauki mataki na ƙarshe. Ko dai ku fita daga cikin alƙaryar mu, ko dai ku dawo kan addinin mu. Mun karanta ayoyi da yawa wadda a daidai wannan lokacin babu wani annabi da mutanen ba su yi ƙoƙarin kashe shi ba. Ran da aka yi mitin na ƙarshe, a daren da za a farwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi izini ya hijira. An je an haɗu an tattauna a Darun Nadwa. A nan aka ɗauki matsaya: a kore shi ne, a tsare shi ne, a kashe shi ne? Aka ce a kashe shi kawai. Nan shi ne shawara na ƙarshe da aka tsaya. Suka ce idan kuka kore shi, waɗanda suka yi imani da Allah ƙarshe za su yi ƙarfin da za su fi da shi. Idan kun kore shi, kun kashe maciji ne ba kusa da kai ba, ta yiwu ya dawo da wani salo. A kashe shi kawai, a kashe shi. Suka ce idan muka kashe shi, akwai rigima da ƙabilarsa, akwai rigima da 'yan uwansa. Sai suka ce to ai ba kisan za a tura wani ne ko waɗansu ke bantattu su kashe shi ba, a haɗu a yi alliance, duka wata ƙabila ta Ƙuraishawa ta shiga cikin kisan, a yi kisan. Jama'a, mun fahimta? Kamar misalin a duba ƙabilunmu, wani ne za a kashe shi, sai a je a ɗauko misali Hausawa biyar, a ɗauko Yarbawa biyar, a ɗauko Ibo guda biyar, a ɗauko Fulani guda biyar, a ɗauko Tibi guda biyar. Dukkan ƙabilun da ake ganin ba za su taɓu ba, sai a ɗebo wani sashi nasu, sai a haɗu a zo a yi kisan. Suka ce ‘yan uwansa ba su isa su yi faɗa da duk waɗannan ƙabilun ba. Jama'a, kun fahimta? Wannan ita ce matsaya ta ƙarshe da aka tsaya akan a farwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mishi izini ya yi hijira. Annabi Isa fa alaihi salatu wasalam da kuke ji ɗin nan, ran da Allah ya ɗaga shi, Yahudawa sun yi attacking ɗinsa ne za su kashe shi. Saboda yadda suke neman sa ruwa a jallo, sai da ta kai ma Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wallahi ba yi da takamaiman gari ko anguwa. Yau inda zai yi karatu a nan yadda muka yi, ba a san a wani anguwa zai kwana a garin nan ba, saboda yadda Yahudu suke neman shi. Ƙarshe sai suka samu satan ansa a gidan da yake tare da hawariyawansa, sai suka zo suka yi attacking ɗin gidan za su farmi shi. Nan ne Allah ya sanar da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya tambayi almajiransa, ya ce a cikinku wane ne zai amince a jefa mishi kamata, duk abin da zai faru ya faru a kansa, wa yakunu ma'i fil janna, ya zam tare da ni a cikin aljanna? Wani matashi ce gani na amince. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, an dai kwatanta, an kamanta musu shi ne suka farma wadda aka kwatanta musu shi ne. Kai jama'a, ba fa manzo ne manzo ne ba, duka manzannin Allah, duka manzannin Allah. Allah a Qur'ani ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu.
كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu, bi ma'ana liyaqtuluhu. Allah ya ce kowace al'umma sai da ta himmatu, ta yi yunkurin kashe manzanta. Wajadalu bil batil, Allah ya ce sun yi amfani da barna, sun yi amfani da ƙarya, li yudhibu bil haqq, don su bishe gaskiya da Fa aqastuhum, Allah ce sai na damƙe su na halakar da su. Fa kaifa kana iqab? Allah ce ya kaga hukuba ta in na tashi hukunta mai laifi. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim. Allah ya ce kowace al'umma sai ta yi yunkuri game da manzonta, li ya'khuzuhu, su kashe shi. Ba annabin da ba a yi yunkurin a kashe shi ba. Jama'a muna fahimta? To lokacin da makura ya kai makura, wastaftahu, waɗannan manzanni suka nemi taimakon Allah, suka ce Allah ka kawo mana ɗauki. Sai ka ji annabi Nuhu yana cewa kazzabat qablahum qaumun nuhin fakazzabu abdana.
قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir.
أني مغلوب فانتصر.
Fafatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir.
أبواب السماء بماء منهمر.
Wa fajjarna al-arda uyunan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد
Allah ya ce kazzabat qablahum qaumun nuhin, kafin mutanen ka su ƙaryata ka, mutanen annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sun ƙaryata annabi Nuhu gabanin naka. Wa qalu majnunun, Allah ce suka ce annabi Nuhu mahaukaci ne, wasdujir, suka yi mishi barazanar kisa. Fada'a rabbahu, sai ya roki ubangijinsa, anni maglubun, Allah an yi galaba a kaina, an yi rinjaye a kaina, fantasir, Allah ka taimake ni. Fa fatahna abwaabas samai, Allah ce sai muka bubbuɗe kofofin samai, bima'in min munhamir, Allah ce da wani ruwa mai zazzaga mai zuba da ƙarfi, in ji Allah. Allah ce sama duk ƙofar da take zubar da ruwa, Allah ce kawai ruwa ne. Wa fajjarna al-arda uyuna, Allah ce sai muka bubbugar da idan dunan ruwa daga ƙasa, duk wata ƙofa da ruwa yake fita daga ƙasa, Allah sai muka buɗe shi. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, Allah ce ruwa sai ya haɗu, sama ruwa, ƙasa ruwa, bisa al'amari da Allah ya kaddara. Allah ba ya amsa addu'a ba? To wannan roƙon da suka yi, wastaftahu, roƙon Allah da suka yi neman ɗauki wajen ubangijinsu. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara.
لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Wa qala rabbi, annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, Allah kar ka bar wani arni a bayan ƙasa wanda zai ɗan gifta ko ya wurga, Allah duka a kashe su. To sai suka nemi taimakon Allah, Allah sai ya kawo musu ɗauki. Haka Annabi Musa ya fera wata addu'a a suratul Yunus.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Qala qad ujibat da'awatukuma.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wa qala Musa, annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Allah ka ba wa fir'auna da manyan mutanen da suke tare da fir'auna irin su Hamana da Karuna zinatan wa amwalan fil hayatid dunya. Allah ka ba su kayan kawa na rayuwar duniya. Allah ka ba su zunzurutun dukiya a rayuwar duniya. Rabbana lidillu an sabilika, lamun lamul aqiba ce. Yace Allah wannan dukiyan bayinka da a batar, a fatattaka da dukiyar da ka ba su. Rabbana tmis ala amwalihim, Allah talafar wannan dukiyar, washdud ala qulubi, Allah ka ci ƙwallon zuciyarsu, ala yu'minu, kasu imani hatta yarawu abalin sun kada da su. Allah sai ya ce kan ujibar da autu kuma an amsa addu'a. Domin da wanda ya yi da wanda ya ce addu'a, Annabi Musa addu'a, annabi Harun yana amin amin. To wanda ya ce Allah ka sa mu a aljanna da wanda ya ce amin duka addu'a su ne. Kad Ujibat da'awatu kuma ya ce an amsa addu'ar ku da kai da ɗan uwanka, fastaqima, amma fa ku tsaya char akan shari'a, ku samu istiqama. Wala tattabi'ani sabilal ladina la ya'lamun, karfa ku bi hanyar jahilai a rayuwa. Shi yasa wallahi malam, duk yadda muke neman ɗaukin Ubangiji, wallahi in ban bi Allah ba, ba za mu gani a ƙasa ba. Allah ya ce an amsa addu'a, amma dai ga sharadi: fastaqima, ku tsaya car akan shari'a, wala tattabi'ani, fa ku ratse sabilal ladina la ya'lamun, ku bi hanyar jahilai, ku ɗauki hanyar da ba ta Allah ba ku ce za ku bi. Allah ce ku tsaya kan wannan. Jama'a, mun fahimta? Shi yasa da aka ce ya ce wa sa'alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wa idza sa'alaka ibadi anni, Allah ce idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ina kusa da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa addu'ar duk mai roƙo idan ya roƙe ni. Amma fa ga sharadi: fal yastajibu li, Allah ce ni ma su amsa mini. In nace su bari, su bari; in nace su yi, su yi. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun. Allah ce sai in shirye da su. Jama'a, mun fahimta? Amma yau mutanen mu suna ganin kamar da su yi wayo wa Allah. Haka ne, wani ya ɗauki ma Allahn kawai kamar wani abun biyan bukatarsa ne. Haka ne, duk abin da Allah zai ce mishi yi, ba zai yi ba sai in abun ya dace da son zuciyarsa. Bari, ba zai bari ba sai in ya dace da son zuciyarsa. Sai lokacin da ya ga wani abu ya ɓaci, sai ya ce a je a karanta mishi Alƙur'ani. Yanzu wannan ina shi ya ɗauki Alƙur'ani kayan biyan buƙata ne. Bai ɗauki Alƙur'ani shi ya bi Alƙur'ani ba, bai ɗauki Alƙur'ani ya sa mishi doka ba. Ya ɗauki Alƙur'ani ne kawai in matsala ta dame shi a karanta mishi Alƙur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa idza massal insana dhurru.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa idza massal insana dhurru, Allah ya ce idan